Kowa kai ne ka bashi ba
Gata ga samu da kansu.
Ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu dai ba za a fahimta ba. Kowa shaida ne, ni ma shaida ne. Ya Allah ba ku ko son annabi. Ya ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, Shehu da jini ashe ba zai zaune ba. Koyayyen lamari ba za a fahimta ba. Ce alƙibla ne, babban tsari ne, na riƙe gausi da gaske ba zan shakka ba, ba kuma buri nake ku yi min shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba don kuma ku na fara san barhamun ba, aikin gausi ne, na yi bayani ne, mai neman saduwa ba zai guji boka ba, mai neman arziki ba zai bi talauci ba, mai neman lafiya ba zai bi ciwo ba, mai haddasa ba sai ba a ji suni ba, gausi taska ne, sannan buɗe ne, ba musulunci ba zai riƙe kafirci ba, ba da makami muradi ya yi jihadi ba, mai imani ba zai ki san isani ba, ya haske ba zan ado da hijabi ba, hasken faila ne, zaɓin zaɓi ne, wanda ya sauke shi ba zai gaza ɗauka ba. Kowa ya mutunta mu ne idan ba gausin ba, yaya lamari ya faru ne ban gane ba, ba mai sado da ɗayin bai zo bai ba, ki soyayya ne, ki soyayya ne, na rantse ban da Shehu za ku dace ba, ba za mu yi ciki ake da salati ba, ba kuma za mu yado da manzan Allah ba, ba za mu fahimci ladabi da biyayya ba, shi jagora ne, babban jigo ne, ni ba zan zaɓi wanda bai nufi gausi ba. Ba zan riƙe shari'a da kushe hakika ba, ba zan zance da wanda bai san Allah ba, ni mai waƙa ne. Gausi ba zai kira da amsa ba. Komai gausi yake. Mai tsoron ramuka ba zai yi farauta ba.
Allah ne haka, dan Allah ku.
Ya faɗi gausi cikin
Ana bar mana kawai.
Na fito Abdullahi ba ƙarami ne ba, na fito ma shewa arki bai jayayya ba, kayan gausi ne, soyayya ne. Allah dan Shehu sa ba za mu ji kunya ba, dan shi komai ya ba mu ba dan hali ba, ba dan aikin da ne ba ko ɗabi'a ba, dan annabi wanda zan karanta ne ba, ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne, ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne, ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne, ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne.
Bari ya gama.
Ka gama lafiya.
Kai ne za ka tura ni kuma na barka kuma.